Abin da zan faɗa sai na yi bincike. Kuma ko wannan abun da 'yan jarida suka sani, ni kuma ina nuna maka an rubuta wa shugaban kasa, an rubuta wa shugaban kasa da minista wannan takardar da invoice, da invoice na kuɗin na 89 trillion din. Gashi, gashi 89 trillion din gashi.
Ina yake?
Dan yi zooming.
Bari mu yi zooming.
Bulama, sai ka yi zooming mun gani ko?
Eh, ai gashi nan na mai da shi shine babba.
Dukkan yabo da jinjina su tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, nabin tsira, nabin rahma, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Baya haka, ‘yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Kamar da kuka sani, mafi girman abin da ya ji hankalin mutane a waɗannan kwanakin shine batun badakalar kuɗi waɗanda Honorable Gudaji Kazaure yake ikirarin gwamnan bankin Najeriya ya yi rubda ciki a kansu. Mun kawo muku shirye-shirye na musamman da hirarrakin da aka yi da shi daban-daban a gidajen talabijin mabambanta. Gudaji Kazaure yana nan akan bakansa na tabbatar da cewa akwai kuɗaɗen da sun kai kimanin tiriliyan 89 wanda gwamnan babban bankin Najeriya ya ainihin wato ko shigar da su wani lungu wanda hukuma ta kasa gane wani saƙo ne, har ta kai ga gwamnati ta kan koma ta nemi rance a hannunsa ya ainihin ba ta rance. Gudaji Kazaure yana nan kan bakansa yana kalubalantar wato bankin Najeriya cewa wace sana'a yake yi da har zai sami kuɗaɗen da zai bawa Najeriya rance. A wannan karan su Bulama Bukarti tare da Abba Hikima, Nasiru Salisu Zango, a shirin da suke gabatarwa a shafin Audu Bulama Bukarti a shafin sada zumunta, sun zanta da Gudaji Kazaure yayin da suka gayyace shi ya baje kolin hujjojinsa da dalilansa, inda ya ta daga takardu manya-manya, daga cikinsu har da takardun da suke shaida cewa mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya kafa wannan kwamitin domin ya tunkuɗe tuhumar masu cewa babu wasu kwamiti da suke ƙarƙashin wannan kwamiti da shi Gudaji Kazaure yake kirari, kamar wasu suna ganin ma kamar shi ya kitsa maganarsa. To dan ya kore waccan tuhuma, sun yi waccan tuhuma ne saboda mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari tun da aka fara abin ba a ji ta bakinsa ba. Sannan kuma idan ya kafa kwamitin, me zai hana a hana Gudaji Kazaure ya gan shi? To Gudaji Kazaure ya ɗauko takardun shaidar wannan kwamiti tare da sa hannun mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari a kai. Haka kuma ya ɗauko wasu takardu na transaction waɗanda suke tabbatar da cewa ana cira kuɗaɗe kuma suna shiga asusun wato bankin Najeriya, kuɗaɗen da shi Gudaji Kazaure ke kirari cewa duk mutumin da ya ciri kuɗi, alert ɗin zai tafi kai tsaye zuwa wasu ofisoshi, har ya tabbatar da cewa ga shaidu nan, an ce kaza, can an ce kaza. Ya ɗaga takardun yana mai nuna su Bulama Bukarti. Zanta tana da tsayi, ba za mu iya kawo muku ita gaba ɗaya ba, to amma dai mun kawo muku abin da ya samu. A ƙarshen ta ya fuskanci ƙalubale daga waɗannan 'yan jarida da waɗannan lauyoyi game da abin da yake ikirari. Shin ta za a yi a ce waɗancan kuɗaɗe kimanin tiriliyan 85 a 89 sun shiga cikin wato ko an tara su a cikin wannan iyakantaccen lokaci da ya ambata? Gudaji Kazauren bai yi ƙasa a gwiwa ba, take ana ya dinga zaƙulo takardu yana nuna musu hujjoji da dalilai da suke tabbatar da da'awarsa. Duk da yake lokaci ya ƙure musu, ba su da isasshen lokaci, hakan ce ta sa suka fara shawarwari na cewa daga shirin sa ƙara gayyatar Gudaji Kazaure a karo na biyu. To amma dai sun iya bakin ƙoƙari wajen tattaro mafi muhimmancin abin da Gudaji Kazaure ke tafiye da shi na hujjoji da dalilai. Ba tare ɓata lokaci ba, bari mu sanya muku wani ɓangare na yadda wannan hirar ta gudana.
Honorable, daga inda nake so mu fara kuma, daga ina aka fara samo maganar binciken nan? Dan na ji kamar kana cewa kwamiti aka kafa. Wa ya kafa kwamiti, yaushe aka kafa?
To alhamdulillah, ina neman wata takarda ne ya ɗebo su wayannan duka.
Ka a yau za mu sha ka san fa akwai backup fa, akwai hujja fa.
Haka ne?
A wannan
Ayo, ba inda ba hujja da tuni ba a takin dina ba.
Akwai wani bidiyon shi da gani ai ya ce da daddare bai bacci ba, yana ta bincike.
Ba hujja. Alai Bulama.
Na'am.
Da ba hujja mutanen nan da tuni sun kai da ka san Haba mallam.
Da an garkame ko? To yanzu dai kusan mutum 2,500 suna jin ka, honorable, kuma na san da yawa za su karu abin nan dan
Ba ma yin ni ba na tunda Allah ya halicce ni, Bula, mutum ina yaro ƙarami har Allah ya sa na girma, ban taɓa yadda na faɗa wani abu da ba ni da hujja a kansa ba.
Yes.
Masha Allah.
Duk abin da zan faɗa sai na yi bincike. Kuma ko wannan abun da 'yan jarida suka sani har mutane suka sani, wallahi tallahi dan blocking ɗina da aka yi domin mun yi rantsuwa out of secrecy.
Mun riƙe wannan abun a cikin zuciyarmu domin kada a samu matsala. To, blocking ɗina da aka yi kuma, na ba su ranaku, na gaya musu lallai in ban ga president ba, to zan zan yi press conference domin watakila ya ji, ko kuma su waɗanda suke hanawa sai a yi magana domin a samu sauƙin abun nan, domin ni a rayuwata burina a ce a samu sauƙin rayuwa, al'umma su samu sauƙin rayuwa.
Za ka fasa
Duk abin da aka so a bani, ina tabbatar maka a wanda suke cikin gwamnatin nan, ba na jin cikin kashi 1000 akwai kashi 10 wanda za su iya tsallake abin da na ki karɓa.
To, za mu je kan wannan ma, honorable, amma dai mu fara daga farko, daga ya aka kafa kwamiti, wa ya kafa, yaushe?
To, alhamdulillahi rabbil alamin. Abin da ya faru, akwai wani mutum da yake a nan, mazaunin London ne kuma citizen ne a London. Amma ɗan asalin Oyo ne, sunan shi Adetola Adekoya. Yana da bankin Monotechnic School a Lagos, School of Banking Honors. Kuma shi forensic auditor ne.
Naji.
Ya zo garin, ya zo ƙasar nan tun lokacin Sunusi Lamido Sunusi. Ya zo musu da idea cewa stamp duty ya fi oil, ya fi mai
kawo kuɗi
riƙe ƙasa, amma ba kwa yi a Najeriya. Central Bank ta ce to ya je ya kawo mata a rubuce hanyoyin da za a iya zuwa a yi a daidaita. So bari a ɗauko babban kundi.
Na'am.
Mai gaba ɗaya kenan.
Jafar, ka ga babban kundi fa na honorable.
Yau ɗungurungun za a yi haihuwa da hanji.
Ka gaya wa Jafar, Jafar duk da yake ta cewa honorable bai san me yake ba, ya duba nan ya kallo.
To, shi kenan, muna nan muna zaune.
Ya Wallahi da comment ne
Jafar, kana gani, Jafar, kana gani.
Kashi 20 daga cikin 100 wallahi ba a saki ba.
Na'am.
Wallahi ba a saki.
Fara mana bayani ya aka yi aka kafa kwamiti, wa ya kafa?
Eh, shine abin da nake so in gangaro maka da shi a hankali. Saboda haka wannan mutum
Ya ba da shawara a fara stamp duty.
Bayan ya ba da shawara, sai gwamnati ta amince a lokacin. Suka Central Bank of Nigeria, kaga, duba nan.
Na'am. Na gani.
Allah sa kuna iya karantawa.
Haka.
To, kaga address to who?
Central Bank of Nigeria.
Haka. Ina ƙoƙarin wato ƙara masa girma ne.
Dan gefe.
Address to who? Address to who?
Ɗaya gefen Central Bank address to Chairman, School of Banking Honors.
Ka gani?
24 Oguma.
Na'am.
To, idan ka duba ƙasa, ga wani guri nan an yi underline ɗin 1000.
Na'am, eh, ga 1000 nan an sa layi a gargashi da zero.
The value of 1,000 and above or any legal document.
To, abin da ya faru, aka yi agreement cewar duk wani transaction da ya wuce ₦1,000 za a cire ₦50 stamp duty. Alkawarin da aka yi da shi kenan. Daga baya sai aka sake repeating ɗinta, repeat, ka ganta repeat. The same aka tsaya a matsayar ita 1,000, ga ta nan an ja layi.
Na'am, eh.
Haka.
Government in respect of any transaction.
Daga baya na uku aka sake, in aka ce transaction na 10,000, to za a cire ₦50 50 guda 10 kenan.
A na ɗauka za a cire ₦50 ne guda ɗaya.
Ba guda ɗaya za a cire ba, in every transaction above 1000 za a ƙirga akan 1000 ne. Shi yasa ai abun ya fi oil.
Ba a
Shi yasa abun ya fi oil. Ku gane maganar da nake sosai, ku fahimta. Shi yasa abun ya fi oil.
Misali, ni in na tura kuɗi, in na transfer daga account ɗina, idan misali na tura 10,000, in naira 50 50 za a cire duk 1,000, kaga ₦500 za a cire. Ba a taɓa cire Ke cirewa.
min. 500 za a cire.
In aka ce above 1000 ₦50 ne, ko da 100,000 ka tura, ₦50 za a cire kenan.
Yawwa, to abin da ya faru, su da suka zo
Ba amount ɗin ba.
Su da suka zo, abin da aka ce, bari in karanta maka ji.
Na'am.
To.
We refer to your letter date above subject dated 27 and which to convey management approval to enable you contract deposit money banks, DMBs, and other financial institutions as collecting agent for the stamping of and the remittances of all government receipts in respect of any transaction that is worth the value of 1,000 and above, or any legal documents or agreement. This is equal to the terms and conditions of the working agreement between you and the Nigerian Postal Service, NIPOST. However, it is however expected that all revenue accruing to the government from this transaction will be duly swept into its coffers on a monthly basis. Thanks. Shine abin da aka yi.
Haka. To gaskiya a yadda na fahimci wannan takardar, honorable, kenan duk wani transaction da ya wuce 1,000 ko 10,000 ne ko 100,000 ne ko 200,000 ne, za a cire ₦50. Ba kowace
Yawa, to na gamsu.
Yawwa, na'am.
Za a cire ₦50. To in ka duba a transaction ɗin da ake a Najeriya, a transaction ɗin da ake a rana, ko ta POS, ko ta transfer, ko ta sayayya a POS, a wuraren da ake sayayya da POS,
ko ciran kuɗi daga banki, withdrawal.
Yawa, ko withdrawing daga ATM,
ko depositing.
Ko depositing.
Ko sa data.
Dukkan so ko data ko menene, da abin da ya wuce 1,000.
inda ya wuce
To da suka auna a haka din, Central Bank sai ta ga kuɗin fa ba ƙananan kuɗi ba ne. A rana, a lokacin da aka yi lissafi, za a iya samun over 60 billion a rana. Ka gane ko?
Waye wannan lissafin, honorable?
Shi da suka ba contract ɗin, da ya mayar musu cewar ga abin da za a samu, ganin yawan abin, sai suka yi blocking ɗin shi.
Naji, suka ƙi damawa da shi.
Sai suka yi sauri suka sake rubuto wata circular, CBN sai ta yi blocking ɗin shi tactically da wannan circular. Saboda haka shi kuma da ya tafi NIPOST ya fara wannan aiki, aka fara rikici, sai shi CBN gwamna sai ya kira shi, sai ya ce mai, "Kaga, ka zo mu yi aiki tare, yanzu zan sa a baka 10 billion a samu account, ka zo ko mu ci gaba da aiki." Shi kuma sai ya ce san bai yadda ba a bashi kuɗi, shi dai tunda gwamnati ta bashi percentage, sun yi agreement da NIPOST, za a bashi wani percentage in ya tara kuɗi, kuma shi ya zo ne ya taimaka wa President Muhammadu Buhari a matsayin mutumin kirki, shi ba zai karɓi kwakwa ba. So daga nan aka fara samun
Wa ya gaya ma an yi haka, misali, tunda baka gurin aka yi, kuma kila ba a rubuce aka yi ba, shi ya gaya maka?
Eh, to shi ya gaya mini bayan an kai mai farmaki, an kusa kashe shi, Abula ya yi brushing ɗinsa, ya yi escape, ya koma London, ya ce ba zai dawo ba. Lokacin da nake ƙoƙarin kiran shi, yake bani labarin ga abin da ya faru kuma.
Na Gudaji ya makale.
Eh, connection ne. A fatan mu Allah ya sa ya dawo, da yake bai ma fara maganan kwamitin ba, yanzu yana maganan background information din ne.
Zan so na ji idan ya dawo, waye ya kawo mutumin, ya kawo gwamnati shi.
Eh, to ai kaga sai kai masa wannan tambaya. Ni ma bana so ya zama ni nake ta tambaya, editor. Na san kana
Banda wannan ma akwai wani lacuna da nake hangowa.
Abin da ya sa ya bar Najeriya, domin da ya ƙi yadda ne.
Ba mu Saure.
Yawa, honorable, ka dan makale, amma yanzu ka dawo. Ka ce har bullet ya ɗan yi brushing ɗin shi. Kai data, kar ka yi mana haka dan Allah.
Wallahi dai kam.
Eh.
Wallahi dai abin ba da, amma akwai abin da nake so a gane fa.
Na'am.
Takardar nan, ni yadda na ganta da ido na, kamar 2012 aka yi addressing ɗin takarda.
Okay, 2012.
Eh, ƙwarai kuwa. 2012 ne.
2012. Eh,
Kuma an yi reviewing ɗin wannan abin yanzu. 10,000 ne yanzu, ba naira dubu goma.
Ai shi mutumin yanzu misali shi ma Gudaji na
So shi dai su da shi. Ai takardar in ka duba tun 2012 aka yi wannan abun.
Na'am, 2012, abin ma da muke magana kenan.
Shi yasa ai da aka yi lissafin kuɗin daga wancan lokacin bayan shigowarsa da aka duba turnover, shi abin da ake so a gane, ita I&E window market da aka yi ta, kamar yadda shi Jafar Jafar ya dinga cewa I&E window ba account ba ne, ai kasuwa ce ita, kuma kasuwa an buɗe mata account domin a ga turnover ta. Sannan wayancan kuɗaɗen da ake ɗiba suna tafiya secret account na charges ɗin.
Ai ba wani account na I&E.
Ai da sai dai a ga ton kamar kasuwar Kantin Kwari ce, na taɓa ba da misalin nan. Kamar ka ce kuɗin da aka so kaya da wanda aka siyar, shi Gudaji, shi Kazaure ya fara lissafawa. Gaba ɗaya total turnover, akwai wani state wata wani press curtain ko kuma wani shafin jarida da yake nuna farko farkon da rikicin ya tashi.
Different charges, domin daga baya maimakon 50 naira stamp
Gudaji.
Yawa, kana ji ko?
Akwai wani statement.
So a ƙarshe da suka kirkiro wani caji, in zaka iya dubawa zaka gan shi a nan, 70 naira ne, ka gan shi, 70 naira. 70 naira.
Shi kuma na menene?
To, shi kuma wannan 70, electronic transfer of the CBN guideline stipulated 70 naira charges on transaction below 500, below 500,000. 100 naira charges on transaction below between 500 and above. On transaction above 1 million, 500 naira will be applicable.
Naji, an yi reviewing kenan.
Yawwa. So da suka yi wannan, sai ya zamanto kuma sai suka kawo wata naira 30, ita kuma wannan 30 naira sai suka ba NIBSS. Sai ya zamanto 100 naira in an yi. Daga baya sai suka zo, tunda ba doka aka yi ba, mu majalisa ba mu yi ba, ba a kawo mana ba, ba mu sani ba, gwamnati ba ta sani ba, sai suka mai da abun 40-60 ratio. Sai aka buɗe secret account, wannan 40 naira tana tafiya a cikin sirri, kuma bankuna suna rike 60. Sai ya dawo ta karkashin ƙasa, sai aka yi agreement da banki, kuma ita 60 ma ake 30 30. Saboda haka ita 30 za ta tafi secret account, 40 za ta tafi secret account. Waccan 50 naira stamp duty wanda aka yi deduction from the source na gwamnati, shi aka sani. Kada ka manta akwai transaction a NNPC wanda ake yi in billions. Akwai stamp duty a ciki.
Kafin mu je wannan, 2012 ai ba Emefiele bane shugaban CBN ko?
Lokacin da aka fara wannan agreement din nake faɗa maka, har Allah Ubangiji sa aka zo 2013, agreement din bai canja ba. Da ya zo
Farkon lissafin kuɗin ba a hannun shi bane kenan, tunda ba shi bane CBN.
Ba wannan abun da aka fara shiryowa din daga farko ba, ai na gaya maka yanzu ta canja, ta koma naira 100. Zuwan Emefiele ya canja wannan abun, ya koma waccan daga ɗarin nan, sai suka maida ta maimakon 70-30 din, sai suka maida shi 60-40 ratio.
To za mu dawo lissafin nan, amma honorable, yanzu ka mana bayani waye ya kafa kwamitin ku, yaushe aka kafa?
A'a, kafin ya kai ga nan, honorable, kafin ka kai ga nan, abin nan a masu kallo da saurare za su so su ji waye kawo wannan consultant ko ɗan kwangilar da zai zo ya gano waɗannan kuɗaɗen. Bisa ga abubuwan da yana kaman kai ne ka kawo shi. Wasu za su yi tunanin
Ba ni na kawo shi, ba ni na kawo shi ba.
To ya aka yi zo?
Shi Adekoya mai stamp duty, wato ba kai ka kawo shi ba?
Ba ni na kawo shi ba.
A 2012 da ya tura takarda, a lokacin ka san shi ko baka san shi ba?
Ban san shi ba, ban taɓa ganin shi ba.
Yaushe ka san shi?
Akwai raɗe raɗin Bulama, akwai raɗe raɗin cewa akwai waɗanda ka kawo.
Kana ji?
Na'am.
Ba ni na kawo shi ba, ban kawo shi ba. Kaga in ka duba a nan zaka iya kallo, gashi nan lokacin da aka harbe shi a asibiti a kwance, shi Adekoya. Ka gan shi tunda aka harbe shi din kafin a fita da shi Ingila ya tafi.
Na'am.
Yawwa, so ba ni na kawo shi ba. Lokacin duk da aka yi mai wannan, ba da labari, ban sani ba, ban kuma taba, ban ma san menene wani harkar stamp duty ba ko makamancin.
Kai wace shekara ka san shi, honorable?
Ni na san shi kamar last year, amma abin da nake so ku gani, shi yasa nake so in nuna maka yadda aka yi Adekoya ya zama. Duba nan, me ka gani a ƙasa? Wasu gine ta wace ce?
Na'am.
Buhari.
Sai an zuƙo shi.
Yi zooming ɗin shi sosai.
Ai sai ka
Eh, shine abin da nake ƙoƙarin yi.
Abin nan sa hannun
AGF ne. AGF.
Me ka gani?
Na'am,
An yi AGF ne ya yi memo. Acting AGF ne ya yi memo, Buhari ya yi approving.
Haka.
Ya ce paragraph 8, ya ce paragraph 8 above is approved.
Na'am. AGF wato accountant general kenan ko?
A'a, acting, lokacin da aka kori Babachir Lawal.
Eh.
Lokacin acting Habiba ce take acting SGF.
SGF, na ji, Secretary to the Federal Government.
Secretary to the government.
To ita ta rubuta memo ɗin, kuma kaga paragraph 8, kaga paragraph 8 ɗin da president yayi approving, ka gansu.
Eh, na'am. Secretary to the Government of the Federation, na'am.
Ka gani approval ɗin da president, ga paragraph 8 ɗin.
Na'am.
Za ku iya karantawa?
Eh, gashi nan, bari in yi zooming ɗin shi mu gani. Editor, ka san ni nawa irin tun na ɗauka ne.
Messiahs Banking Orders SBH in partnership with Messiahs International Investment Law and Arbitration LLC be engaged to recover over 200 trillion naira from the NIBSS, the Federation account in line
Yawwa, ci gaba. 20
20 20 20 20 trillion.
with
Na'am.
20 trillion, ba 200 ba.
20 trillion. Eh, haka ne, 20 trillion, ah, 20, haka 20. That's 7.5% of the recovered fund.
Ka gani?
Na'am.
In lieu of
Professional fee.
In lieu of the 20% earlier agreed in its master services agreement with NIPOST.
Na'am.
Number three, that the federal government should provide adequate security cover to the consultants during the exercise.
Wato na farko, da wanda ba sa jin turanci, Nasiru, na farko Nasiru,
That the activities of the consultants.
Ai kana yi kana fassara mana.
saboda wanda ba sa jin turanci, na farko an ba wa consultants ne.
Number five.
Na'am.
Number four.
Nasiru, kana ji na?
Bari ya gama sai ka fassara.
To shikenan, sai dai mu takaita kenan, tunda ai ba zan iya riƙe komai da komai ba.
Eh, na ci gaba ko
Na'am.
Nasiru, abin da zai fi in ka karanta kowane paragraph sai ka fassara
That the federal government should provide adequate security cover to the consultant during the exercise. That the activities of the consultant yayi kama kai zoom ɗin yayi yawa ne.
Yayi yawa kaɗan, mai da shi baya kaɗan, honorable, yawa.
Ba na ganin ƙarshe
Ya isa, ya isa.
Yawa.
Ɗan ƙara kaɗan.
Yawa, to bashi haka. Number four, that the activities of the consultants in conjunction with the relevant anti-graft and other security agencies of government be coordinated by the Secretary of the
Connection ɗin Nasiru ya samu.
Secretary of the Government of the Federation.
Na'am.
To the government of the federation.
Abin nan a Gudaji, wannan Gudaji, saboda wato masu kallo sauraron mu da tunda kuma shirin nan da Hausa ake yin shi.
Na'am.
Ka gane abin da yasa na baku nuna muku wannan takardar ba, Jafar, ina so nuna maka cewa gwamnati ce ta yi engaging, Buhari ne ya approving mishi tun 2017 as consultant to the federal government on stamp duty.
Haka.
Da kuma yi
To haka dai za mu yi ta fama connection ɗin honorable
Amma kamar maganar NIPS ko ne yake yi, wannan maganar kamar NIPS ne.
NIPS ne ko?
NIPS na gani.
Eh, paragraph 8 is about NIPS ai.
Na'am. To kuma kaga ai kuɗi aka ce ai recovering wanda take 20
20 trillion ne from NIPS. Me alaƙar NIPS da stamp duty?
Honorable.
Connection ɗin shi ne.
Wannan kuɗin sannan kuma aka ba
Honorable.
Mun samu matsala ta connection.
An samu tangarɗa. Malam Abba yana tambaya.
Daga wajen, amma dai daga wajen ku ne, ba daga wajena ba.
Yawa, yanzu muna jin ka.
To saboda haka
Malam Abba yana tambaya.
Ni tambayar da nake yi.
daga ƙarshe dai in taƙaice maka labari, already shi tun 2013 yayi copyright akan wannan aiki da aka da research da yayi na stamp duty, yayi copyright, kuma copyright ɗin da yayi an yi endorsing ɗin shi by the Office of the Attorney General, sun yi endorsing ɗin copyright nashi.
Eh. Honorable, wannan takardar da ka nuna ta NIPS ce, NIPS wato National Policy Institute, me haɗin su da stamp duty?
Ka gane?
A'a, ba wannan ba.
Na'am.
Nigeria
Na Nigerian Interbank Settlement System. Wato
Okay, Interbank Settlement System, na ji, na'am.
Yawa, na kasafi da ake bayarwa ne na
Su ne duk wani caji, kaga in ka duba nan, me ka gani? Duba nan ka gani.
Abba, suna da alaƙa da stamp
Office of the Attorney General ne wannan suka ba da takarda, ya ce he is role informed about School of Banking Honors.
Naji, na'am.
Malam Abba, tambayar da kake so kai Kazaure.
So So shi School of Banking Honors ba ni na kawo shi ba, already ture shi aka yi ta ƙarfi da yaji, amma shine authentic consultant da Buhari ya naɗa tun 2017.
Honorable, tunda akwai raɗe raɗin kai akwai wanda ka kawo, waɗanda ka kawo, in ba kai ka kawo Adekoya ba, wa ka kawo kai?
Adekoya Shi nake gaya maka, lokacin da na zo London, wani ya haɗa ni da shi Adekoya. Daga baya ban fahimci Adekoya ba sai recent this year. Adekoya ya fito ya buɗe min cewar ba fa yana nema na ba ne ko da ka ya tuturo min wannan takardun, ya ce min an riga an naɗa shi, ya fara aiki, aka tura shi, ya ji tsoro ya gudu. Saboda haka idan ma'aikatansa da suka kafa har yanzu suna bincike, suna bin diddigin wannan kuɗaɗe da ake tarawa, idan zai samu a yi president bayani, kuɗin nan sun isa a daina cin bashi, sun isa a biya bashi, sun isa a abubuwa. Ni kuma na ce mai na mai alkawari zan je wa president bayani, in president ya ce a kawo shi, za a kawo shi. Da na je ne wa president bayani, president ya ce a kawo shi. Ya shigo ƙasar nan.
Ka je ka ga Ido da ido ka masa bayani?
Kullum sai na je na gan shi, in banda an yi blocking ɗina. Ganin ka a guri na ya fi wuya da ganin sa. Sai mu kai ƙarfe 12 dare, daga ni sai Allah sai shi.
Na'am, wato ka gan shi ido da ido, Ka masa bayanin nan.
Sai mu kai 12 dare. Na je na zauna, daga ni sai Allah sai shi, muka yi mai bayani.
Amma
Ya ce to wannan abu ne mai kyau, a kawo mutumin nan.
Bari ya je gaba. Na'am.
Kana ji? Wannan takardun da na nuna maka da komai na kai wa president domin in tabbatar, president ya ce min wannan signature sa ce kuma shi ya bayar. Saboda haka lalle wannan mutum a kawo shi ya zo. So bayan mutumin nan ya zo ta sirri, na shigo da shi as my driver, har na je da shi Villa, na gaya wa mai girma shugaban kasa muna tare.
Wato a matsayin direban ka.
Yawwa, daga baya sai president ya ce to ba sai na shigo da shi ba, kawai in karɓo takardun zo in mai bayani. Ya ban duk takardunsa na mai bayani da duka agreement da ya yi da NIPOST da tun farko, da research da ya yi, da copyright da ya yi akan 50 naira stamp duty, dan kada ma wani ya kwafan mai ko makamancin haka, da duk endorsement da Attorney General Malami ya yi a office ɗin shi, aka endorsement ɗin shi da komai, ya bani na nuna mai. Da kuma ya ce mun eh, shi ya yi appointing ɗinsa, me yasa baya aikin? Na ce to kaji kaji. Sai ce to yanzu me ya kamata a yi a binciki wannan abu? Sai ya ce da ni to mu je a yi kwamiti. Ya bani dama in kawo amintattun mutane da na yadda da su, in zo a yi kwamiti, rubuto masa memo in kawo mai.
Shi shugaban ƙasa kenan?
Shi mai girma shugaban ƙasa.
Na'am.
Saboda haka sai ya ce da ni in rubuto masa memo. Ni kuma saboda na san halin rayuwa, sai na ki amfani da letterhead ɗina na House of Rep, domin in na amfani da House ya zama House issue. Sai na ɗau plain paper, sai na rubuta mai memo, ka ganta.
Na'am.
Ka ganta?
Eh, ƙwarai, ga ta, mun ga heading abin nan, na'am.
Ka ji me aka ce a ciki?
Karanto mana, honorable, da yake abin nan.
Za ka
Yau sai Presidential Committee to reconcile and recover all stamp duties revenue from banks and other financial institutions into a single stamp duty central account from 2013 to date for Mr. President monitoring and control. Da na rubuto president, na rubuto, sai aka yi terms and reference na wannan kwamiti. Farko dai na rubuta mai membobi guda bakwai, ka gansu.
Eh, karanto mana sunansu.
Sai na ɗauko shi wannan Adekoya mai School of Banking Honors, tunda shi ya zo da wannan magana, shi yake da experience akan abun. Sai na ba president shawara, sai to a sa shi a chairman. Tunda ni ba da experience, shi yake da shi. Sai president ce to ka zama sakatare. Da ni ya ce in zama chairman, na ce za a yi ta surutu, ina dan majalisa. Sai ce to ka zama sakatare. Sai na zama sakatare. Sai aka ɗauko Chief Justice of the Federation, sai na sa shi a matsayin judicial advisor. Idan akwai wani advisor, saboda akwai jihohi suna da kesa-kesai na stamp duty a kotuna.
Lokacin Justice Ibrahim Tanko ne kenan?
A'a, shi wannan.
Na'am, na yanzu, na'am.
An naɗa shi lokacin ba a yi confirming ɗin shi ba. Sai aka saka shi, ana bai fi kwanaki a yi confirming ɗin shi ba, sai aka saka shi. Da aka saka shi, sai na saka ita Minister of Finance, tunda harkar kuɗi ce, sai na sa ta.
Na'am, ita ma memba ce.
Eh, ita mai member ce. Sai na ɗauko kuma DG SS, sai na saka shi a member. Sai na sako akwai wani deputy director general na NIA, ya yi ritaya, shi ya kamata ya zama NIA boss saboda ba ya da kowa, Emmanuel Okapo, mutum ne mai aƙida, mai experience, very intellectual. An sai na ɗauko shi na sa shi shi ma member.
Eh, wato National Intelligence Agency ko NIA.
Yawwa, deputy director general, sai na ɗauko shi na sa shi. Sai na ɗauko CP Muhammad Wakili Singam. Sai shi ma na sa shi member. Da na kai wa president ya karanta, yana ganin director SS ya ce, "To alhamdulillah, kaga wannan da kasa, duk wanda na ba appointment a Najeriya ba wanda ne ya da shi sai shi. Ba wanda na amincewa irinsa. So ka je ka samai, kada ai aiki da kowa, ku yi aiki da kai da shi."
Lokacin Bichi ne?
A yanzu eh, ya ce da ma'aikatarsa, ai shine yana daga cikin memba din. Ya ce na gamsu da ban yadda da shi kaɗai na yadda da shi, Magaji Yusuf Bichi, na amince mai, ka je ka samu ku yi aiki tare.
Naji.
Kuma ya baka office a wurin su, kai prepare duk abin da kuke buƙata na aiki, minista ta baku, inda tana cikin ku. Saboda haka ya karanta terms and reference. Terms and reference din shine investigating all stamp duty recover from bank.
Ya ɗan ƙara makalewa, edita.
Za mu so mu ji in Kazaure ya dawo, me yasa wannan yaƙin shi kaɗai ke EFCC duk, to EFCC me yasa shi?
Sauran members din, musamman ma sauran members din committee din.
Na sauran members
Duk ba masu
Eh, ai zan so, ai yanzu tambayar da na so mai in ya da, edita, shine, na'am.
Amma dai wannan ɗaukewa ba daga wajena ba ne, daga wajen ku ne.
Daga wajen ka ne, honorable. Connection din Ingila ka ce daga wajen mu ne?
To ai abun ya ban mamaki. Saboda haka abun da ya ba mutane tsoro shine a cikin terms of reference din shine na huɗu, exercising the power of detention of any person or group of person that violate the presidential directives on this assignment. So da ƙarshe bayan an gama, da president ya gama karantawa, sai wannan.
Na'am, dan tsaya tsaya, dan so nake dama in ga me shi Buhari ya ce.
Approved.
Edita, me ka gani a rubuce?
Approved. Approved.
Approved.
1 ga watan 9.
Sa hannun wane ne?
Eh.
Ka gani?
Ɗaya ga watan
Sa hannun shugaban kasa ko?
Ka gani?
Eh, na'am, mun gani ƙwarai da gaske.
To sai ya approving wannan kwamiti, sai ya ce mu tafi wurin DG. Muna zuwa kuma DG ya ba mu office a hawa na huɗu kusa da office din shi. Ya tattaro mana team of investigation da team of komai.
DG na SSS kenan.
Aka haɗa mu mana team na aiki.
Na ce DG din na SS kake magana, na 'yan sandan farin kaya?
Eh. DG na SS. Ya ba mu office a can kusa da office ɗin shi a cikin ma'aikatarsa, kuma ya ba mu kayan aiki, ya kuma haɗa mu da tsaro, aka ba ciyaman tsaro, aka ban tsaro, aka kuma zo aka kirawo State House Counsel, ya zo ya inauguration ɗinmu, secret of oath of secrecy.
Waye?
State House Counsel.
Ok, State House Counsel shi ya zo ya rantsar da ku.
Ya zo ya rantsar da mu. Ya zo ya rantsar da mu, muka ci gaba, muka fara aiki. Bayan mun fara aikin nan
Lokacin rantsarwa, Singam ya je gurin rantsarwa?
Singam ya je, kowa ya zo.
Ministar kuɗi ta je?
Ita minista ba ta zo wurin rantsuwa ba, amma daga baya ta zo.
Sauran mambobi duk sun je?
Kowa ya zo. Banda shi CJN, saboda shi dama ba member ba ne, judicial advisor ne.
Advisor ne, na'am.
Eh, domin in ka duba a wurin members da aka zo kansa, shi sai aka sa judicial.
Na'am, bari gashi nan ina ƙoƙarin zooming
Ba member.
Honorable Gudaji.
Na'am.
Shi sai aka sa judicial.
Judicial, na'am.
Honorable.
Ka gani?
Eh, na gani ƙwarai da gaske.
Me yasa wannan yaƙin da wannan fafutukar da kake ta yi kan a samu
Abun da yasa, abun ina son gaya maka ne, abun da yasa hakku Jafar, abun da yasa hakku kuka ji. Na farko, ni ne sakatare na wannan kwamitin. Duk wata takarda da ake rubutawa, ka ganta, ka gane ta haidar namu, ka gane ta haidar namu.
Ga tambarin shugaban ƙasa, ga tutar Najeriya.
Ka gani?
Kazaure.
Office of the President, ka gani?
Haka.
Honorable.
To wannan letterhead ɗinmu, ni ne
Honorable, ga tambayar Jafar, ka ɗan saurare shi ka ji tambayarsa.
Honorable.
Ka saurara ka ji, ni ne sakatare na wannan kwamiti. Duk wata takarda a hannuna take.
Abin nan, honorable.
Kuma direct ni nake mu'amala da kowa ana cikin wannan aikin, kuma ni ne nake mu'amala da shugaban kasa direct. Kuma ni ne nake da access da shi, kuma ya ce duk sati ni zan dinga zuwa ina mai bayani na update na abin da ake ciki ta ɓangaren DSS. Kuma dama wannan kullum suna haɗuwa da DG.
Amma ta ɓangaren kwamiti ni zan dinga zuwa ina masa bayani. Saboda haka ni nake zuwa ina masa bayani. Abin da yasa haku kuka ji blocking ɗina da aka hana ni in je in ci gaba da mai bayani, na ba da sati 3, aka yi wata ɗaya, 30 days progressive report da zan je in kai mai, aka hana ni in kai mishi. Na ƙara ɗan uwana ne protocol, domin ya gaya mun wa nake so ya haɗa ni da shi, wanda duk sanda nake buƙatar zuwa ya kawo ni. Sai na ga cewar ɗan uwana shi yake kawo ni, bai kamata in canja shi ba. Sai na gaya mai protocol Kazaure shi yake kawo ni. Sai ya ce to a kirawo shi da ya ka ji.
Kafin ka je wannan maganar, shi DG na SSS Yusuf Bichi, ka ce tare har ya ba office a ma'aikatar shi, kuma ka ce yana zuwa ya ga shugaban ƙasa kullum. Me zai hana shi ka ce masa ya gaya wa shugaban ƙasa, ko shi ma ya bar harkar fafutukar sai an ga an daidaita abubuwan na stamp duty?
Ya faɗa wa shugaban ƙasa ga abin da ke faruwa. Shugaban ƙasa ya ce mai ya je ya ci gaba da wannan aiki, kowa ya kuma ya bincike shi. Shi yasa kaga an kai ga binciken kowa.
Shi me yasa bai sa shugaban ƙasa ya ganka ba, tunda shi yana ganin shugaban ƙasa kullum?
Eh, baya da iko. Shi ma appointment ake mai booking. Abin ya wuce yadda kake tunani.
To amma su waye suke
Shi kansa akwai san da ya gaji, shi kansa akwai san da yana so ya ga president, ana gaya mai president.
Su waye suke yin wannan abin na tattarewa ɗin nan?
Eh, bari in ya dawo sai ya ansa ma tambayan nan. Malam Abba ya dan samu matsala na internet ɗin shi. Shi honorable, kana ji, yana ma tunanin ko daga gurin mu ne, connection ɗin mu ne yake da matsala. Ina ga yana da ƙarfin gwiwa sosai akan internet ɗin shi.
Ya sha magani yana kwance ko makamancin haka.
Wato honorable, kana jin mu yanzu? Yauwa, ka ce wato
Ba na jin daga waje, ba daga waje na ba ne, ba a kira na, sai an kira ni ne, ba kira na aka yi ba. An kira ni kadai za ta katse, ba wanda ya kira ni kuma.
To DG, ka ce DG kan shi wata yana neman appointment, sai a ce shugaban kasa ba shi da lafiya, ba zai iya ganin.
Wani lokacin misali ana iya gaya mai ko ya sha magani ko makamancin haka, sannan ba aikinsa ba ne person. Dole akwai schedule na ganin president, ko watakila yana da appointment da kai da wani da wancan daga minti kaza zuwa kaza, 15 15 minute, 30 30 minute. Dole sai an nemi mai lokacin da president yake free. To an ga dama ba sai ba a ga dama ba, kaga ba za a bashi lokaci ba.
Honorable Barista Abba Hikima ya ce wai suwa suke hana ka ganin shi?
Bulama. Mai magana da yawun shugaban kasa Garba Shehu ya ce an soke kwamitin.
Eh, za mu dawo kan wannan.
Ya ba da sanarwa kan wannan. To baka tunanin
Ya fito yadda na nuna maka signature ta shugaban kasa yanzu yayi kwamitin, ya fito ya nuna maka signature shugaban kasa ya soke.
A ai yawanci da ke shine mai magana da yawun shugaban
kasa. Shine mai magana da yawun shi.
To ƙarya yayi wa shugaban kasa, ni na faɗa ma yau a media, ƙarya aka yi wa shugaban kasa, domin shugaban kasa daga baya ya kira mu, ya kira DG, ya ce bai san maganar ba, mu je mu ci gaba da aiki. Kuma har yanzu kwamitin me yana aiki, maganar da nake maka wannan.
To honorable, wai suwa kake zargin suna tare ka daga ganin shugaban kasa? Tambayar Barista Abba Hikima kenan.
Eh, to ni ai na gaya maka dan uwana da ke gurin Lawan Kazaure, shi na ce shugaban kasa aka kirawo shi baya nan, shugaban kasa ya ce zai faɗa mai da safe, kuma na tabbata ya faɗa mai. Shi yake kai ni dama, shi ne kuma nake kira in zo, kuma president ya ce in gaya mai every week zan dinga zuwa. Shi ya ce da ni no, ba zan ga president ba, sai dai ya rubuto a kwamitance mu zo da yan kwamiti, shi ma sai an nemi approval. Ni ko president ya in dinga zuwa ni kadai ina briefing din shi.
Honorable, bari mu dawo baya saboda so nake mai maganan nan dalla dalla. Yanzu an kafa kwamiti, daraktan SSS ka ce ya ba ku office a headquarter 'yan sandan farin kaya.
Ba na ce ba ya ba mu office, muna aiki.
Eh, an rantsar da ku. So nake ka gaya min ya kuka yi aikin binciken nan, har da Singam aka yi binciken nan?
Bincike already ai president ya ce mu yi su yi bincike SS.
Ok, ba ku kuka yi bincike ba, SS ne suka yi bincike?
Ai team aka yi na investigators. OC investigation, OC legal, OC operation, OC wancan OC aka yi mana.
Ku me aikin ku? Kwamiti.
Aka ba mu office, shi mu aikin mu shine Adekoya will provide the information available to him. Ya ba wa committee. Committee ya ba wa DSS, su kuma su moving into investigation.
Haka. To bincike.
saboda haka suna
Kun tara bayanan, kun bayar?
A lokacin da abin da ya faru, bari nuna maka wata takarda da Central Bank ta rubuto mini, da shi Emefiele ya rubuto mun direct to me. Address to me directly. Ka gane?
Na'am.
Ka ganta?
Naji. Editor, za ka iya karanto mana me ta ce?
An yi addressing ga sakatare na kwamitin Presidential Committee on Reconciliation and Recoveries of All Stamp Duties.
Kaga editor kenan, in dai wannan daga CBN ta fito, CBN ma sun san da kwamitin, sun yi recognizing kwamitin kenan.
An yi
Eh, gashi dai aka ce "Attention Honorable Muhammad Gudaji Kazaure", ka gani?
Ka gani haka, sun yi recognizing din shi.
Sannan a ƙarshe kaga signature wace ce?
Signature wace ce?
Godwin
Emefiele CON.
Na'am.
Emefiele.
To, na'am.
To.
To ai ba mu ga content ba, honorable.
Me take cewa amma?
Eh, me suka ce a letter? Ba mu ga me letter take cewa. A kuma za a iya gane.
Abin da ya faru Kana ji na?
Amma honorable, idan akwai wani abu da yake official secret ne, kada ka nuna mana.
Gaskiya ne. Abin da ya faru, an rubuto mun bayan na gayyaci shi deputy CBN gwamna a kwamiti ya zo ya mana bayani cewar mun yi inviting ɗin shi da deputies governors ɗin shi su appearing a DSS headquarter in our office. So sai kamar hankalinsa sai dan tashi. So bayan sun tafi, shugaban kasa ya tafi United Nations, sai suka yi meeting a can. Sai aka yi convincing, yawa, sai aka yi convincing cewa to a yanke hukunci, tunda shi baya so ya honoring invitation dina, a sa SGF ya suspending kwamitin, yadda shi kuma zai samu dama kada ya zo. Sai aka sa SGF ya rubuto min wannan takardai. Ita ce wadda Jafar ke magana wai an dakatar.
Wanda Garba Shehu ya faɗa kenan? Malam Garba Shehu.
Gashi daga president.
Ka ganta?
Eh. Me aka rubuta? Ɗan ɗaga mu ga heading ɗin.
Eh, an ce wato presidential consent To rescind the approval to constitute a committee to reconcile and recover all stamp duties revenue from banks and other financial institutions into a single stamp duty central account.
Presidential consent.
Wato kaman abin nan a yana ɗan dishi-dishi.
Ne. To wannan takardar da ita kenan an maye gurbin kwamitin ku ne, tunda wannan takardar tana magana ne cewa an kafa wani kwamitin.
Abinda aka ce, directing the suspension of the said committee activities.
A'a, rescission ne ba suspension ba, honorable.
Ba wai
Dan ɗaga mana, ɗaga mana mu karanta.
Eh, honorable, daga abin da muka gani mun ga decision ne to resign.
A'a, karanta mana, Malam Abba, ga content ɗin nan.
A ƙarshe za ka duba umarnin, directing the suspension of the said committee activities.
Suspension gashi nan.
Haka. Na'am.
An sami rashin harmony tsakanin heading din da content din.
Ka gane?
A'a, Ɗan yi sama ɗan yi sama mu gani, mu ga, mu sake
Ba a samu ba. Ni ina ga
Ka
Idan aka ce an yi resigning abu, ai an
Sun riga sun yi activities din ai, ka gane?
Eh, gaskiya abin da na lura, an yi setting aside committee. Kamar an rushe kwamitin ne.
In an ce an rushe kuma, me yasa za a ce kuma directing the suspension of the said committee activities? Ba wai direction of the suspension of the committee ba.
Eh, an ce a dakatar da ayyukan da kuke yi ne
A'a.
Ayyukan da kwamiti ke yi domin a samu damar da Emefiele zai rubuto min takarda ya fakaice.
a tsagaita.
Sannan abin da nake so ku gane, AGF da yake mai wayo ne, sai ya ki sa hannu. Kaga wanda ya sa hannu.
Na'am. Bari wanda ya sa hannu.
Duba ka gani. Abun kunya.
Dr. Wani ne?
Wani special advisor.
Dr. Habiba M. Lawan.
Habiba M. Lawal.
Senior advisor to Mr.
Special advisor to the President on Policy and Coordination.
President on coordination.
Na'am.
Office of the
Me ya shafi special advisor to the president office in SGF?
To ma ai kaga takardar da mu dai ka nuna mana, shugaban kasa ne da kanshi ya sa hannu a takardar kafa kwamitin. To kuma yanzu special advisor ce ta sa hannu akan suspension.
Special advisor da ce ta dakatar da mu. To kaji inda magana take. Sannan na biyu,
Amma president yana dama ya delegating powers ɗinsa to anybody ai.
Ya aka ji.
Eh, kawai dai A nan ba a ce delegating power aka yi ba.
Ai ba a ce delegating ba.
Signing ba.
Wato
Duba ka ga abun kunya na ƙarshe.
Na'am.
Copy to who, ka gani?
Bari mu gani. CC to wane ne?
Chief Justice of Nigeria.
Chief Justice, Honorable Minister of Finance, DG SSS, Executive Chairman EFCC,
Shikenan.
Na gani.
Haka.
Shikenan. Kaga an yi copy to Central Bank. Akwai copy to Central Bank gwamno?
A, babu, babu.
Babu.
To, da Central Bank gwamna ya rubuto mun letter, sai da ya reference ɗinta, saboda shi yasa aka yi ta.
Eh, a letter sai reference cewa an dakatar da activities ɗinku lokacin da kuka gayyace shi, ya ce an dakatar da ku.
A'a, gashi abin da ya ce da ni. Abin da ya ce, ce mun yayi, "I write to acknowledge the receipt of your letter dated September 26 inviting the governor and the deputy Central of Bank of Nigeria, as well as managing director and the CEO of Money Deposit Bank, to a meeting on the above subject.
Abun nan
However, we regret to inform you that we are constrained to honor this invitation as a result of a letter reference SGF 45/X2/208 dated September 2022 from the Office of the Secretary to the Government of the Federation conveying Mr. President directives suspending the activities of the committee to reconcile and recover all stamp duty and other financial institution into single treasury account. Please accept the assurance of my esteemed regard, Godwin Emefiele." Saboda haka in abin da zaka duba, ya aka yi quoting din reference na letter da ba a yi copy to him ba?
Kuma me date
Maybe an gaya masa.
Me tambayar
me date da ke cikin ta?
Abun nan, Honorable Kazaure, maganar da nake so na yi, duka waɗannan abubuwan duka
Eh? Kai already kai Jafar, ina so ka dinga magana da sani cewar yan Najeriya already sun saka a zargi cewar wannan mutumin ta ƙarƙashin ƙasa ko cabal ko mutanensa ana aika ma wani abu.
Ah, ah.
Ah.
Ina gaya ma wannan gaskiya.
Ai Allah yana gani ni.
Saboda ni da haka ji da ni ina faɗa ne akan gaskiya, ni ina faɗa ne akan gaskiya, akan amana, akan rayuwata.
Wato
Na sadaukar da rayuwata dan ƙasan nan, dan mutuncin ƙasan nan, saboda an wayi gari albashin da za a biya ma'aikata a federal government, 70% sai an ci bashi. Gwamnati ba ta da kuɗin albashin ma'aikata, ba wani aiki ba, ana cin bashi, kuma gwamnati kuɗin gwamnati ake ranta gwamnati. Yasa na fito na sadaukar da rayuwata, kai kuma kana attacking. Ina sadaukar da rayuwata akan talaka, kai kuma ka fito kana attacking dina.
Honorable, shi yasa muka baka dama ka zo ka yi bayanin nan.
Abin da muke so ka fahimta, Bulama, abin da muke so ya fahimta, wallahi akwai tambayoyin da ya kamata a ce mun yi masa, kuma akwai kurakurai da muka gani a cikin takardun da ka kawo, amma saboda muna so mu baka fili ka baje gaskiyar da kake tunanin kana da ita akan, kuma ba wanda ya ce ba a
Ai ka faɗi kuskure mana da takardar da ka gani ana, ai ba ni na kirkire ta ba.
Eh, editor, an akwai wata tambaya, kaga ai wato daman
Wannan signature ta Buhari kwaikwaya ta nayi.
Ina a takardar nan ina aka
Bula ma wannan kwaikwaya, Bulama kwaikwaya ne wannan.
To
cewa aka yi a bincike a takarda ko
ba zan iya sani ba. Na'am.
Kwaikwaya ne yi.
Ba cewa ta an sata ba ai ko?
Eh.
A ta kwamitin da aka kwaikwaya ne, in kwaikwaya ne ana tana an kama ni.
Ina so
A'a, ai ka san, honorable, dan sauke, ka san abu ɗaya da editor ina gani da kai duka mun
Saurari wani abu.
A'a malam, kai fa bidiyo, kai fa bidiyo kadai ka saki ka gudu. Bidiyo kadai ka saki, kuma bidiyon nan kana da sahihancin ta ka gudu. Domin ni ko na saki takardu ban gudu ba. Ban gudu ba, ko ina ban je ba.
Dan Allah kar mu shiga personal attack.
To aka dan majalisa ne.
Mu tsaya da editor, bari mu dawo kan magana.
Ba ni da immunity, ba ni da immunity, ba ni da immunity.
Honorable, kana ji na? Kana ji na, honorable?
Najeriya ce fa.
Dan yi haƙuri, honorable, kana ji na? Kana ji na?
Abinda an yi ka nuna, kai abinda aka yi fa, abinda aka yi ka nuna, amma ke wanda aka nemi a nemi rayuwarka ka gudu.
Wato abin nan, Kazaure, mun gayyace ka ne dan ba wai dan mu tozarta ka ba, ka fahimta, ba dan mu yi musu ba. Wallahi idan da ba na son in kaurace wa shirin yau, ka fahimta, saboda I have nothing, ban da wani abu akan ka wallahi. Abin da muke magana, dan jarida ni haƙƙi ne a kaina, ni ma idan na ga wani abu da nake kokonto akan shi, na gaya wa jama'a cewa akwai kokonto akan kaza. Maganar da na yi, ban karyata an ce wai babu kwamiti ko babu kaza ko ba a yi tura letter ba ko ba a sata a CBN. Har misalai na kawo, na ce ba irin satar da ba a yi. Har EFCC, na ce a shafi na na Facebook, na ce ko EFCC tana da wato badakalar da CBN gwamna yi. Na faɗi wannan kirikiri. Sai ce to, amma maganar da ake 89 trillion naira ta wuce hankali.
Duk fa kan wannan ne fa, ni ba abin da nake magana.
Ai kai da kai wannan magana 89 trillion ta wuce hankali. Ni kuma ina nuna maka an rubuta wa shugaban kasa da minista wannan takardar da invoice da invoice na kuɗin.
Trillion a ciki. Akwai
Na 89 trillion din, gashi 89 trillion din gashi.
Ina yake?
Dan yi zooming.
Bari mu yi zooming.
Bulama, sai ka yi zooming mun gani ko?
Eh, ai gashi nan na mai da shi shine babba. Iya abin da zan iya yi.
Wannan wata takarda ce amma?
Na?
Charges din da aka yi ne kowace shekara.
Ina 89 trillion din muke nema.
Da aka haɗa su. Duba nan kasa, zaka ga nan kasa akwai 13 trillion 700 billion and 4, nan kasa kuma akwai 76 trillion. In ka haɗa su, sune za su baka daidai da abun da ake nema, 89 trillion, wanda su ne a rubuce a nan gurin. Ga claiming ɗin nan, gashi 89 trillion, ga 89.
Wace takarda ce wannan?
Waye ya same su? Waye ya
Ga 89 trillion nan.
Wannan wace takarda ce, daga ina ta fito, honorable?
Shine ai.
Waye same su?
Ita wannan takarda, shi wancan School of Banking Honors da aka ba aiki,
Eh. To, ai
shi ya rubuta wa honorable minister of finance. Gashi nan ya kai office ɗinta, gashi nan an yi receiving. School of Banking Honors.
Yes, menene heading ɗinta?
Amma ai na ɗauka ka ce ba su bari an yi aikin ba. Wannan ba ita bace makarantar Adekoya wanda aka hana shi aikin?
Da shi ne ya yi claiming wannan kuɗi da suka yi acquiring daga wancan lokaci, saboda suna bin aikinsa, ba a soke kamfaninsa ba, an dai hana shi access, ya bi hanyoyi suna ci gaba da aikinsu da ma'aikata a bankuna, da yana da forensic auditors da suke aiki, yana bin abun. Abun da zai baka mamaki shine ya rubuta wa federal
In na fahimce ka, honorable, 89 trillion ɗin nan da'awar Adekoya ce, kuɗin da shi Adekoya ya haɗa ne, abin da yake cewa an karɓa ne ko?
Abin da ya aka yi lissafi a cikin da suke shiga secret account na CBN guda uku.
Eh, shi Adekoya ne ya yi lissafin ko?
Yawa, daga 2014, bayan wannan mutumin ya zo, a lissafin shi ending of 2013 zuwa 2020 shine wannan kuɗin suka yi acquiring.
Wato
Kuma abin da nake so ka gane.
To, ni ina so masu sauraro su fahimta ne, honorable, in ba mu yi dalla dalla ba za su gane ba. Wato wannan lissafin 89 trillion din, shi Adekoya ne ya lissafa da a wadda yake kenan da invoice din da ya tura a gwamnati.
Su wannan kamfani da shugaban kasa ya naɗa su yi bincike, da suka fara bincike a NIBSS, suka kafa mutanensu, aka ba su office a office ɗin SGF, aka ba su security a lokacin, suka fara bincikensu, suna bincike, suna bincike. Akwai abun da kamar yadda ka faɗa, akwai sirri, akwai software waɗanda suka yi mounting a wasu wurare da suke kallon transaction daga office ɗinsu a Lagos a cikin sirri, waɗanda duk transaction da ake yi da abubuwa da ake suna kallo between banks and NIBSS and Central Bank. Saboda sun kawo wani kamfani daga America wanda shi ma suka yi partner da shi, shine wannan LLC da ka gani attribution, daga America suka kawo su, suka yi da su president ya approving. Saboda haka suna wannan aiki cikin sirri. Saboda haka with confidence ya rubuta invoice to the federal government, ya yi copy to president, ya aika wa minister cewa wannan kuɗi a private investors account, ya kuma yi mentioning ɗin account ɗin da aka ɓoye kuɗaɗen a CBN. Ya ce ga account ɗin inda suke, a faɗa wa CBN ta transfer kuɗin nan into the federal government. Kuma har ya claiming ɗin ma shi percent ɗin da president ya bashi 7.5% a biya shi.
7.5% ɗin nan, eh, naji.
A biya shi.
Eh, wato
Saboda haka kaga inda ya claiming ɗin 7.5% ɗin a jiki.
Bulama.
Yace a baya 7.5% ɗin shi kamar yadda aka yi mai approving. So wannan takardar, kana ji?
Akwai maganar da ake cewa
Honorable, ɗan saurari, ɗan saurari.
Saurara, saurara ka ji da Allah, Jafar, Jafar, minti ɗaya da Allah, ya haƙuri minti ɗaya. In dai har mutum zai rubuta wannan takardar ya aika wa shugaban ƙasa da banki, ai da minister of finance, ya claiming wannan kuɗin, bai gudu ba, bai je ko ina ba, ya zauna yana tunanin in Central Bank ta ce ƙarya yake, ta kai shi kotu.
Bulama.
Yau tun 2000, tun 2021 aka yi receiving letter nan, June, gashi ka duba, June 2021, babu wanda ya iya kai shi kotu ya kalubalanci wannan tun kan a san kwamitin mu zai zo. Tun kafin a san kwamitin mu zai zo.
Amma honorable, me yasa wani zai kai shi kotu? Shine ai in ba a biya shi ba zai kai kotu ya ce ya cancanci wannan kuɗi kuma ba a biya shi ba. Misali
Ya tafi kotu, yana kotu. Lokacin da na haɗu da shi, aka ba shi shawara shugaban ƙasa zai yi kwamiti mu yi bincike ya ji, amma ya janye wannan kisa-kisai na kotu.
Na ji.
Saboda haka aka ya janye.
To bari Jafar ya so ya ma tambaya, ka ce ya baka minti 1. Jafar.
To ina jin sa.
Tambayar da nake so na yi mashi. Ana magana gaba ɗaya banking assets na Najeriya da kuɗin da ke cikin banki da gine-ginensu da motocinsu da komai nasu bai kai 50 trillion ba na naira. Kuma kana maganar akwai, kaje ka ga wani account da akwai 89 trillion, fiye da kuɗin da suke cikin banki da gine-ginen da ke bankin da motocin da ke bankin da ribar da komai da komai. Ta ya aka yi haka?
Alhamdulillah. Abin da ya faru shine kuɗin nan ba a suna taruwa ne babu wanda ya sani. Na ɗaya kenan. Na biyu, ita da kanta Central Bank ta ce
Ina suke taruwa? Ina ake ajiye su? Ina ne ake ajiye su?
Da haka ji, ita da kanta Central Bank ta ce ta ranta wa bankuna 23 trillion as 2000. Ina da takarda da aka yi releasing, Central Bank loan to banks hit 23 trillion. Ɗaya kenan. Na biyu, total equity na Central Bank of Nigeria is 0.3 trillion. Total equity nasu is 0.3 trillion, amma sun ranta wa bankuna 23 trillion. Ina suka same su? Ɗaya kenan. Na biyu, sun ranta wa federal government 13 trillion. Kudin nan da aka kai Senate aka ce a approving, da Senate suka tambaya da mu ina aka ranta wannan kuɗin, aka ce daga Central Bank, kusan 22 trillion.
Ba sacewa aka yi ba kenan.
Tsaya dai ka ji, idan tsaya ka ji, tsaya ka ji, idan har Central Bank za ta ranta 23 trillion da kuma ranta 22 trillion to federal government, in ka haɗa su zai baka 45 trillion. Idan har federal in Central Bank za ta ranta wannan
Wayyo, ya makale a gaba mai ma'ana kuma.
Eh, ina ga zai dawo abin nan. Nasiru, na ji kamar kana so ka yi magana ɗazu.
Eh, ina so in yi magana cewa kamata mu samu lokaci mu ƙara gayyato Gudaji Kazaure. Domin lokaci yanzu ya riga ya
Akwai maganganu da yawa bakinsa gaskiya.
Minti 30 da muka bashi ya riga ya yi kaɗan a ce an baje
A dama awa 1 muka bashi kuma, amma ina ga awa ɗayan ma yayi ai.
45 trillion.
Amma akwai bayanai masu muhimmanci a bakinsa.
Honorable, kiran ka ake da yawa haka.
Wallahi ban san.
To honorable, ina ga ya ƙara makalewa.
Eh, ina ga sai mu dan ba da ɗan lokaci mu gani ko zai dawo. Abin nan ina ganin kamar yadda Nasiru kake magana, ni da shawara ta shine mutane dai suna biye da mu, da mu ɗan ƙara ɗan lokaci kaɗan sai mu yanke, ba sai mun sake gayyatarsa ba.
Me yake faruwa? Ina so nuna maka takardu ne waɗanda inda kana ji na?
Na'am, yanzu mun fara jin ka, honorable.
So babu yadda za a yi mutumin da yake da total equity of 0.3 trillion, idan ba kuɗaɗen da yake caza ba ana ɓoyewa, har ya samu kadara da zai iya wadda ba ta cikin budget ɗinmu na National Assembly. Wannan bashin kana ga an kawo National Assembly ma ba mu san da shi ba. Baya cikin budget ɗinsu, wanda baya cikin Appropriation Act, baya cikin komai. Sannan CBN mi take saidawa da za ta ranta wannan kuɗi? Saboda haka wannan 89 trillion da kake inkari, wanda zai ranta 45 trillion, to nawa gare shi? Shi nawa gare shi?
Honorable, Ai ɗan majalisa ne Honorable Gudaji.
Har da zai ranta.
Ai majalisa tana da kwamiti mai kula da CBN. Su me suke yi?
Wannan kwamiti mai kula da CBN, lokacin da aka zo aka yi zaɓen speaker, kan ai announcing din kwamiti, sai shi Godwin Emefiele sai ya kawo member representing his constituency.
Wanda local government ɗin su ɗaya, gidansu ɗaya. Sai ya zo ɗan PDP, sai ya zo ya bada kuɗi, kwamitin da ba taɓa ba opposition ba, sai aka ba kaninsa. Shine chairman House Committee on Banking and Currency, Victor Nwokolo.
A honorable
Shi Hafizu shi Hafizu
Waye ba
ba ƙauyen su ne ɗaya ko?
Eh?
Ƙauyen su ne ɗaya, ba gidan su ɗaya ba ko?
Ƙauyen su eh, kace ƙauyen su ɗaya, gidansu ɗaya kenan.
Na'am, naji.
Sannan dan me yasa zai ɗauko mutum, ya ɗauko shi ya kawo ɗan ƙauyen su ya bincike shi, misali ɗan garin su, a wannan sensitive position? So Hafizu shi aka shi Hafizu shi aka ba deputy
Gaskiya ya kamata a
Wa aka ba kuɗin, honorable?
ɗinsa. Kana ka gane?
Na'am. Wa aka ba kuɗin da kake zargin an bayar?
So ya sai ya kai, bari gaya ma, ba National Assembly ba, duk wani wanda ka sani a Najeriya ya wannan mutumin ya saye shi saboda ya fi gwamnati kuɗi.
To honorable, akwai maganar kai ma an baka loan ɗin biliyan ɗaya da rabi.
Ya taɓa baka wani abu kai da kanka?
Ya maganar take?
Na?
Akwai maganar kai ma an baka loan ɗin biliyan 1.5, ya maganar take?
An bani loan da ni da Hafizu tun lokacin da ake ba da loan ɗin.
Wani Hafizu?
Shi deputy chairman da muka yi wannan interview da Zahardini. Deputy chairman. Shi deputy, yawa, shi ne deputy chairman House Committee on Banking and Currency. Akwai lokacin da an shi ya same ni. Kuma ni an gaya min ina bukata in zo in karba.
Nawa aka ce aka baka?
Lokacin 1.8 billion. Kuma ana ba da kuɗin nan
Takwas.
To ni naira takwas
Yawa, ana badawa babu collateral.
Kake zargin ni na karɓi wani abu, ni da ko naira
A'a, ɗan tsaya.
Kana ji na?
Bari ya kai mu.
Ka tsaya an gama mana. Da aka bani da aka bani wannan loan din a Bulama.
Jafar, bara mu gama. Jafar,
Sai na gaya musu cewa bani da control ni akan kuɗi, duk kuɗi na rabo wa mutane nake. Idan aka saka wannan kuɗi account ɗina, zan zo in rabar da su, wata rana a zo a ɗaure ni. Saboda haka bani da bukata.
Sai ka ki karɓa kenan.
Don haka da Allah ya sa na karɓi wannan kuɗin, da ban yi san wannan magana yau da nake ba.
To shi wanda kace an baku tare ya karɓa?
Bai karɓa ba kenan.
Nawa ya karɓa kuma?
Ni da shi, billahi lazi ba zan mai sharri ba, na rantsa da girman Alqur'ani, ni da shi ya gaya mun ya karɓa.
Nawa?
Ko 2 ne, ina ji 2 billion.
Mutum ɗaya 2 biliyan.
Wa ai ina gaya maka, in ka ji wannan manya manyan namu abin da aka ba su, abin ba zai sai za ka fita da gudu.
To amma ranka ya fahimta ka me yasa za a ba dan majalisa bashi?
Honorable, kana magana akan wato budget ɗin CBN ya yi ta ninkawa cikin shekarun nan, yi mana bayani yaya abin yake.
Kuma bari in gaya maka ma, wanda suka zo suka zake din suka zama spokesperson suna ta kare CBN, in ba dan Allah ya sa Jafar Jafar baya Najeriya ba, da yin ce har da shi su ma saura ka dan fito in faɗi inda aka ba su loan din har Allah din nuna.
Dukkan fallasa wallahi.
Su waɗanda suke cewa an rushe kwamitin ka kenan?
Ina dai gaya maka waɗanda ne, ina dai gaya maka ne waɗanda na ce suka zo suna ta kwakwazo, wasu an ba su loan din.
Dan Allah ka fallasa, za mu buga.
No, abin da nake so in gaya maka.
Jafar ya ce dan Allah ka bashi labarin, zai buga a Daily Nigerian.
Wallahi za mu buga.
Bari, ba dan a cikin wannan wayar. Kana ji na?
Ina jin ka, muna jin ka.
Na rantsa da girman Alkur'ani. Duk mutumin da CBN ta ba loan, ina da shi a rubuce. Ba wai mutum ɗaya ba, duka wanda aka ba loan a Najeriya, da gwamnoni, da kamfanoni, da individual, da kowa. Billahi la ilaha illa huwa, ina da shi a rubuce.
Haka. To yanzu
Da wanda aka ba da wanda
kwamitin majalisa mai kula da CBN siye shi aka yi, shi yasa baya bincike akan CBN.
A don mutanen da 2019 da muka zo budget ɗinsu
Wayyo.
Eh, sai ya dawo.
Akwai maganganu a bakin honorable.
Akwai maganganu, ka gane?
Eh, akwai maganganu, shi yasa nake roƙon da za mu samu lokaci, in dai shi Gudaji zai amince, gaskiya mu ƙara dawo da shi mu tattauna akan waɗannan abubuwa.
To ‘yan uwa, kun saurari wannan tattaunawa da ta gudana, kuma kun ji, kun ga irin hujjoji da dalilan shi Gudaji Kazaure. Sai dai duk lokacin da irin wannan ta taso, abu ne da yake da kyau a ce kowane ɓangare an ga nasa dalilan, yayin da ya kawo nasa, to ɓangaren waɗanda yake tuhuma su fito su ainihin kare kansu. Sai dai har zuwa yanzu babu wani bayani da yake fitowa daga shi gwamnan bankin Najeriya, asali ma baya cikin ƙasar nan, kamar da shi Gudaji Kazaure ke kirarin cewa gwamna ɗin na banki ya tsere ne. Sannan har zuwa yanzu wasu daga cikin mahukunta a ƙasar nan sun yi shiru, babu wanda ya ce komai waɗanda ke da alhaki a cikin wannan batu. Dole ɗayan biyu ya faru.
Ko dai mahukunta su goyi bayan Gudaji Kazaure, su fito su karfafi abin da yake faɗi, su tsananta tuhuma akan gwamnan banki, tunda za a ji cewa an kama shi. Na'am, EFCC ta yi ƙoƙarin hakan, amma kuma kotu bata bata dama ba. Ko kuma shi gwamnan bankin Najeriya ya fito da hujjojinsa ya kare kansa daga wannan tuhuma. 'Yan Najeriya suna cikin duhu akan wannan batun, kuma maganganu sun yawaita. An jima ana ta taɓarza, ana ta musayar yawu, amma har yanzu shiru kake ji, a kamar bawa ya je garinsu. Ta magana ta gaskiya, idan aka tsinci kai a cikin irin wannan yanayin, to fa dole ne ita hukuma ita ce za ta zama alkali a cikin wannan batu. Dama me amfanin kotu, me amfanin hukuma? Shine ta yi hukunci tsakanin mutanen da suka yi saɓani. To abin fa nata ne yau, yau abin nata ne. Ita da kanta gwamnati ta kafa wannan kwamiti, kuma ga bincike an ce an yi, masu bincike sun ce ga sakamakon da suka samu. Jin cewa gwamnati ta yi shiru, shi kansa gwamnan bankin Najeriya ba a samun wani responding daga wajensa, shiru kake ji kullum. Gudaji Kazaure shi ke kiɗan sa, yake rawarsa, yana tabbata kolin dalilansa, yana ta fito da hujjoji, zai ƙara jefa kwakwanto a zukatan mutane cewa ba a yi shiru a kansa ba sai dan hujjojinsa ba za su ainihin tunkuɗu ba. Me yasa manya daga cikin 'yan siyasarmu waɗanda suke a gwamnati da sauransu ba su fito sun yi magana akan batun ba? Tun daga kan 'yan majalisu, sanatoci, huruminsu ne su yi magana. Su ko gwamnoni suna da dama su ma su yi magana, domin magana ce ta haƙƙin talakawa, haƙƙi ne da ya shafi 'yan ƙasa gaba ɗaya. Aƙalla ko a cikin wani shiri ne a samu wani babba ya fito yi magana daga gwamnoninmu da sauransu, kowa ya tofa albarkacin bakinsa kan batun, ba tare ba da ya goyi bayan kowa ba, amma da ya kira da a gaggauta ɗaukar mataki a tabbatar da abin da yake shine daidai, ko da kuwa hakan na nufin a ƙara kafa wani kwamitin na bincikar shi Gudaji Kazaure tare da su waɗanda yake tuhuma. A yi bisa doro na adalci, kuma a yi komai bisa wato ko a mace a fili kenan, kada abin ya zama an ɓoye shi, domin ɓoyewa zai sa wasu abubuwa na son zuciya su iya bujurowa. To wannan zai takaita mutane damuwa. Sai dai wasu suna cewa su kansu sauran mahukunta a ƙasar nan manya-manya sun yi shiru ne da wannan batun, saboda kowa idan aka ce za a yi bincike a kansa, ana iya samun sa da abubuwan da ba za a rasa ba, waɗanda za su iya bayuwa ga ko dai hana shi ci gaba da takarar da yake yi, ko kuma ainihin wato ko sunansa ya ɓaci ko da bai fito wata takara ba. Duk wannan yana nuna maka cewa ƙasar mu Najeriya tana buƙatar tsari na gaskiya, tana buƙatar a waiwaye ta, a samar da shugabanni waɗanda za su tsaya adalai wajen kiyaye dukiya da haƙƙin talakawa. A daidai wannan lokacin da zaɓe ke ƙara karatowa, abubuwa manya-manya irin wannan batun canjin fasalin kuɗi ya taso, sannan kuma ga batun badakalar kuɗi wanda Gudaji Kazaure ke ikirarin an yi da ciki a kansu. Duka wannan yana baka hasken cewa akwai lauje cikin naɗi, domin ba rami mai kawo maganar babu rami a wajen. Duk waɗannan abubuwa ba su faru ba sai da zaɓe ya kawo. A ƙarshe muna roƙon Allah Subhanahu wataala ya ba mu lafiya da zama lafiya, ya zama mana da ƙasar mu Najeriya lafiya, ya ba mu shugabanci na gari, ya kawo mana ƙarshen tashin hankali da rashin gaskiya a wannan ƙasa tamu. Wa sallallahu baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.